Kasance da
Dr. Imam Ahmad Adam Al-Kutubi
domin kallon karatun littafin tarihin gidan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zai dinga zuwa muku kowace ranar Litinin misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shi zai kasance ranar Talata da safe misalin ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12 insha Allah. Domin sauraron darasin Kitabu Tauhid wanda zai dinga zuwa muku akwatin talabijin ɗinku ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare, wanda maimaicin shi zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 12:30 a kowace ranar Litinin na rana insha Allah.
Domin shiryarwa da faɗakarwa, ku kasance tare da gidan tibinmu na Al-Irshad.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka. Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata mace ta turo da tambaya cewa ta ji a karatun da na yi jiya cewa matar da take so ta zauna da mijinta a aljanna, to idan ya rasu kar ta sake aure, to za ta tashi da ita da shi, ita ce matarsa ta aljanna, a masu hurul aini su ne masu yi musu hidima. Ta ce to yanzu kenan malam ya halatta tun da ina so kamar yadda na zauna da mijina a duniya, to aljanna kuma mu zauna tare, ya halatta na ta cewa Allah kada ka bashi wata mace, Allah ka sa ya zauna da ni, ni daga ni sai shi, kar ya ƙara ta ɗaya, balle ta biyu, balle ta uku, balle ta huɗu. Akar makalla tana cewa wannan ya halatta? Bai halatta ba, saboda abin da Allah ya ce a yi to ba a kuma cewa kar, ba a roƙonsa, ba zai karɓa ba ma. Abin da ya ce kar a yi to ba a roƙonsa a yi abin. Shi yasa daga cikin sharaɗin addu'a ka roƙi abin da zai yi, kamar ka roƙi Allah ka bar ni a duniya har abada kan na mutu. Allah ya riga ya ƙaddara za ka mutu, duk addu'an da kai kar ka mutu gara mustajaba, ai ba za ta karɓu ba. To haka kuma Allah ya ce masana wasu lasa waruba, kana iya auren mata biyu, kana iya auren mata uku, kana iya auren mata huɗu, kana iya auren mata ɗaya. Kaga shine na ƙarshe kenan, an fara da biyu aka ƙare da ɗaya in kana da tsoro, idan baka da ba za ka iya adalci ba. Shi yasa kun ga sai da na je huɗu sai na da ɗaya, masana kun ga biyu, wasu lasa uku, waruba huɗu. Sai Allah ya ce kuma ba za ka iya ba saboda tsoro da kuma fargaba da tashin hankali, to ka tsaya mata ɗaya. Sai dai tana iya ta addu'a, Allah kamar yadda ka zauna ni da mijina a nan duniya, Allah ka sa mu yi zaman aljanna da ni da shi. To wannan kuma sai ki bar wa Allah, shi ne ya san yadda zai yi amshi wannan addu'a naki, ya haɗa ki da ke da mijinki kamar yadda kuka zauna a duniya, kuma Allah ya haɗa ku a lahira. Wannan kan ya halatta. Kin gane bambanci? Wancan Allah ne ya ce a yi, sai kina ce Allah ka sa kar ka bashi ta biyu, Allah kar ka bashi ta uku.
Kuma Allah ya ce yi, kuma ke kina cewa kar a bashi. Sai dai ki ce Allah, kamar yadda ka haɗa ni da mijina ɗin nan, halinsa mai kyau, mutumin kirki, mai sauƙi, mai kyauta, mai Allah ka haɗa mu a gidan aljanna da ni da shi. To wannan addu'a ya halatta kiran wannan addu'a, kamar yadda muka yi zaman duniya, Allah ka yi mana zama da iyalanmu a cikin gidan aljanna baki ɗaya. To wannan yana da kyau, Allah ce make mu yi mana wannan baiwa. To mu dawo mana, muna magana ne akan ƙarfin imani tsakanin miji da mata. Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna mumini zai ba shi lada mai yawa, ita ma mace za a ba ta lada mai yawa. Ƙala ta'ala innal muslimina wal muslimati. Kunga namiji sai aka ce musulmi, sai aka ce da mace musulma. Kunga Hassan da Usaini ne tsakanin miji da mata. Kunga ma'ana uwa ɗaya ne uba ɗaya. Sai aka ce wal muminina, kunga namiji mumini, wal muminati, da ita ma mace mumina. Kunga an samu abokin gwami. Ku duba fa soyayya fa da dangantaka tsakanin miji da mata, iyakan dangantaka ne fa, babu wani shamaki tsakaninsu. Haba, to ya za mu cuci juna? Walƙanitina walƙanitati, mai biyayya namiji, sai Allah ya ce da mace mai biyayya. Wasadiqina, mai gaskiya namiji, wasadiqati, da masu gaskiya mata. In aka ce namiji sai a ce mace. Me ake nufin? Cewa dukan mu fa ba'adu min ba'd, shashin mu fa shashi ne, hannun dama ne da hannun hagu. Sai aka ce kuma wasabirina wasabira, da namiji mai haƙuri da mace mai haƙuri. Wal khashi'ina, da namiji mai tsoron Allah, wal khashi'ati, da mace mai tsoron Allah. Wal mutasaddiqina, da namiji mai sadaka, wal mutasaddiqati, da mace mai sadaka. Wasa'imina, da namiji mai azumi, wasa'imati, da mace mai azumi. Wal khafizina furujahum, da masu tsare kansu, maza ba sa zina, ba sa neman waɗansu mata, da kuma mata hafiza, su matan da ba sa neman waɗansu mazaje. To Allah mai girma da ɗaukaka ce wa zakirina wa zakirat, da maza masu ambaton Allah da yawa da mata masu ambaton Allah da yawa. Addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanada musu gafara kuma ya tanada musu lada mai girma. Kun ga zaman mu abu guda, ana buƙatan rarrashi. Su mata ba sa son faɗa, ba sa son musgunawa, suna son laushi, suna son haƙuri, suna son juriya, suna son dauriya. Haka su ma mazaje suna da buƙatan ki yi haƙuri da shi, ki yi masa hidima, ki yi masa ɗa'a, ki ba da rayuwanki gaba ɗaya gare shi, shi kuma sai ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya gare ki. Kun ga ashe shashi yana yi wa shashi ne hidima. Sai kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna ashabul jannati al-yawma fi shughulin fakihin. Allah ya ce yan aljanna idan suka shiga aljanna za su sha lagwada. Akwai wani hotel ana kiransa Shagalinku, to sai aka kira aljanna gidan shagali. Hum, su wane ne? Mazaje ne kawai za su yi shagalin? Sai ce a da matansu. Kun ga an haɗa mu a duniya, a lahira kuma an daɗa haɗa mu. Fi zilalin alal ara'iki, Allah zai ce suna cikin inuwa ta aljanna kuma suna kishingide akan gadaje na annuri, suna muttaqina kishingide. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un, salamun qawlan min rabbir rahim. Kun ji, namiji abokin rayuwar mace, mace abokin rayuwar namiji. Da zarin ɗaya ya saba, to gida sai ya lalace, yara ba za su ji daɗi ba, zama ba zai yi daɗi ba, hatta abincin da za ta dafa ma ba zai dahu ba, saboda kana rikitar da ita, kana kuma gigita ta, kana kuma bata barazana. Haka shi ma hatta cefanen da yake sai ya rage, hatta alherin da yake miki sai ki ga alherin ya dakata. Saboda mene? Saboda cutarwar da kike masa. To don haka ne Allah mai girma da ɗaukaka ya yi alkawarin Waɗanda suka zauna da matansu lafiya da kuma su mata da suka yi zaman lafiya da mazajensu, sai Allah sai ya haɗa su kuma a can, hum wa azwajuhum. Ka gani ko? Suna cikin inuwa. Allah ka samu a cikin wannan inuwa. Haka kuma Allah mai girma ɗaukaka ya yi wa mata alkawarin zai ba su yaddansa. Idan Allah ya yarda da kai, to rayuwa sai ta yi sauƙi. Gashi nan, wa'adallahu almu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fil janna fi jannati adnin wa ridwanun min Allah akbar, zalika huwa al-fawzul azim. Kun ji Allah ya yi alkawari, alkawarin Allah ba ta tashi. In Allah ce eh, eh din ne. Iza arada qudiyal murad. In Allah ya nufi abin sai yiwu kawai. Allah ya riga ya shirya wa mumini namiji da kuma ita mace mumina. To kun ga akwai sharaɗin mu zauna da juna cikin imani, mu zauna da juna cikin amana, mu zauna da juna cikin soyayya. Ta haka Allah mai girma ɗaukaka ya ce yana da jannatin tajri min tahtihal anhar. Sai aka kawo mumini yana da aljanna, sai aka kawo mumina ita ma tana aljanna. To kun ga irin saɓanin gidan duniya, shi gidan na namijin ne, da haka sai macen a menene sai ya ajiye ta. To amma da nata da nasa za a haɗa sai a ba su tare kawai. To ya kuka ga faɗin wannan aljanna? Ya kuka ga yawan abincin? Ya kuka ga yawan arzikin? Ka gani Allah mai girma ɗaukaka zai haɗa su. Kun gane kuwa? A rayuwar duniya yanzu an za ka yi aure, ba kai za ka nema mata gida ba, ba ita za ka sama mata ɗaki ba da wajen zama da komi. Daidai kuɗinka, daidai wadatanka, daidai babban gidan da za ka abun nan. In babu kuma ɗaki ɗaya na mace ɗaya, sai ka je ka samu haya a wani gida ma inda za ku iya zama da sauran. To aljanna ba haka ba, tana da nata, kana da naka, sai a haɗa sai a baku. Kaga ku duba wannan irin ni'ima, jannatin. Dan sai aka ce na mumini, da an ce na mumini kawai aka yi shiru, to shi gidanta kamar yadda za ta zauna a gidansa a duniya, haka kuma za ta zauna a gidansa a aljanna. To amma Allah sai bashi sai bata, domin Allah ce ya yi wa alkawari wa namiji mumini, sai ce ya yi wa alkawari wa mace mumina. Jannat tajri, tana ƙarƙashin aljannan, min tahtiha al-anhar, akwai idon ruwa, ƙorama wanda zai rinka bulbula bulbula gwargwadon buƙata, kuma mai kyau garau, halidi na fiya, ba fita, masakin, kuma ga wuraren zama kala-kala. Tsarin aljanna kowane ɓangare da nasa irin kayan da aka yi. Kun ga ba wai wajen zama ne ɗaya ba, a'a, a wajen zama ne na da Allah shirya shi, ɗayye ba ko mai daɗi, fi jannat, a cikin aljannan adinin tabbata. Kuma ga wani abun da ya fi komi shine yaddan Allah, wa ridwanun min Allah. Allah zai ba 'yan aljanna duk abin da suke so. Sai ya ce to yanzu akwai kuma abin da ya rage. Sai ce Allah aika ba mu komi, abinci an ba mu, abin sawa an ba mu, gidan zama an ba mu, gashi nan bene bene, ga wajen zama nan kala kala, ga abinci kala kala, me muke nema yanzu? Ba mu da bukatan komi. Sai ce to na yarda da ku. Sai Allah kuma sai ya sa sai a gan shi. To ganin Allah kawai shine ziyada din, ziyada alkhairi akan alkhairi. An ce ganin Allah ya fi ma aljanna daɗi, saboda a duniya ba mu gan shi ba. Allah muna so mu ganka, kamar yadda Annabi Musa ce rabbi arini anzur ilaik, Allah ka bari na ganka. Ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba. Unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Duba dutse kaza da ya ji da Ubangiji ya yi tajalli kama ya liƙu bi jalalihi, yadda ya dace da zatin Ubangiji, sai dutsen nan sai ya niƙe ya zama bai ɗaya da ƙasa. Sai ce Allah na tuba, ba zan ganka ba. Shi sa Allah ya ce lan, kun ga har abada a nan duniya dai. Amma wata aya ce wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira, dan su za su ga Allah.
To shi yasa in an aljanna suka shiga aljanna za a ba su komi. Duk akwai malamai a cikinsu, sai ce Allah mu roƙi kaza, sai mu roƙa, ku roƙi kaza sai ku roƙa, ku roƙi kaza sai a roƙa. Akwai wata ma ranar Juma'a da ranar Juma'a take ci a cikin gidan aljanna. Komi za ka je kawai ka ɗeba, ba kuɗi. Ya layan ba umalin wala bano, ya ba wa kowa, ba wani mai yi wa wani hidima, sai dai masu hidiman an riga an halicce su. To ita wannan kasuwa ɗin nan, abin da ka je kawai za ka gan su sababbi wanda baka da su can, ko baka san su ba balle ka ce a bayar. To ga waɗansu sababbi kawai sai kai ta iba, kai ta iba, kai ta iba kawai. Haka hadisi ya bayyana. To wannan rana ita ma rana ce ta farin ciki a gidan aljanna. Akwai kuma rana ta ganin Ubangiji, ita ma a nan ne ake samun ridwanun min Allah. Yaddan Allah shine ka gan shi ɗin. To Allah ya tanada wa namiji kuma ya ba wa mace ma. Kun ga nan bai ba wa namiji ba kawai, mazaje ne kawai. Dan wani waje za a je za a ce a maza ne kawai, ko wani waje a ce a'a mata ne kawai. To nan Allah sai ya gwama mu, kamar yadda namiji zai ga Allah, haka ita ma mace za ta ga Allah a lahira, ba a nan duniya ba. To kun ganta ridwanun min Allah. Kai Allah ya ce wannan akbar, zalika huwa al-fawzul azim. Lalle ne aljanna ta tabbata da kuma ganin Allah ta tabbata. Wannan shi ya fi komi girma, shine kuma rabo mai girma. Haka kuma Allah mai girma ɗaukaka ya daɗa ƙarfafa man ya amal min as-salihati min dhakrin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna naqira. Wanda suka yi imani maza da masu imani mata, to Allah mai girma da ɗaukaka ce su ne za su shiga aljanna, kuma ba za a cuce su ko da kaman irin ainihin fatan nan na jikin ƙwallon dabino ba. To wannan kun ga ana haɗa sakamakon, ba wai maza kawai ake magana kansu ba, sai a gwama da ita mace. Ashe kun ga ana nuna rayuwar nan fa dole ne mu yi haƙuri da juna, mu mata, musamman wannan lokaci da aka samu canjin rayuwa. A kwana ɗaya, a kwana biyu, har uku ba a ci abinci ba, to karki manta fa an ci an ji daɗi da kuma karki manta nan gaba za a iya yaye wannan kuncin, a dawo kuma ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali da kuma samun walwala'i da zaman lafiya. To fa ki zama kin tausaya masa. Inna akhaka alhaqqa man kana ma'ak, man yadurru nafsahu liyanfa'ak, man iza raiba zamanu sadda'ak, shattata fi ka shamlahu liyajma'aka. Abokinka na gaskiya wanda yake tare da kai, akwai ne babu, yana tare da kai, ba wai yana zaune ne da kai dan wani abin da yake samu a wajenka ba. Idan wannan abin da yake samu babu, to an ɓata kenan, an rabu kenan, an ni ka sake ni, ni ka wani ma har ta shaƙe rigan, wani ma in ka aihu sai ta zagi ma'aifinsa. To wannan ba addini ba lada a ciki. Inna akhaqal haqq, abokinka na gaskiya, man kana ma'ak, wanda yake tare da kai, man yadurru nafsahu, wanda zai iya cutar da kansa in ya kama ma sai ya cutu ne saboda kai ya biya bukatunka, to zai yadda ma ya cutu. So da yawa ba sahabbai suna cewa fidaka ummi wa abi, za a jeho kibiya sai sahabi ya rungumi kibiyan nan ya tare ta. Kaga ai ya ba da kansa kenan hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka ake so kai ki yi tabi'iya wa mijinki, ko da kina da wani kuɗi ne, kina iya rabuwa da kuɗin nan domin mijinki ya buƙaci a biya masa buƙatunsa. Inna akhaka alhaqqa man kana man yadurru nafsahu liyanfa man idza raibu zaman, wanda idan wahalhalun zamani ya sadda'ak, ya sa ka kayi tsatsa, ka gigice, ka rikice, shattata fi ka shamlahu, ƙarfinsa abin da yake da shi duk sai ya bayar don ya dawo da kai cikin hayyacinka. To Allah ka sa mana wannan irin soyayya ta gari, yadda za mu so junanmu don Allah, mu kuma tausaya junanmu don Allah, mu kuma yi haƙuri da junanmu don Allah. To su ne Allah ya ce mumin in yi maganan sakamakon su ya ce fa da sharaɗin imani.
To imanin nan shine tausayin, imanin nan shine hanyar shiga aljanna. Idan ya zama soyayyan babu imani, to babu wannan sakamako. Don haka gashi nan Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana mana yadda zai sakantawa mutanen kirki. Allah ka sakanta mana. Haka kuma haske an ba wa namiji, haske an ba wa mace ranar tashin kiyama. Kun ga wani kyauta ko? Saboda a nuna mana kefa mace ba wai kashin baya ba ne, a'a, kina nan daidai a matsayin a wajen Allah, kamar yadda zai wa namiji haka zai yi miki hidima. Gashi nan Allah yana ce yau mataral mu'minina, sai ce wal mu'minat, ranar da zaka ga muminai maza kuma ma zaka ga muminai mata. Yas'a nuruhum, haske yana tafiya, haske ido na haske, hannaye na haske, kafafuwa na haske, min asirar wudu, saboda alwalan da muke yi yana karawa fuskan mu haske, yana karawa kafafun mu haske, yana karawa hannayen mu haske. Da haka za mu tashi da haske. Mata ma ai suna alwala, to ai hasken yana nan tare da su, gashi nan. To ai maza ma suna alwala, to su ma hasken yana tare da su. Sai aka ce yau mataral muminina, an yi shiru kawai. Sai a ce a'a, shi muminin ne zai san wa matarsa hasken. Sai Allah ce ita ma za a bata nata ma musamman. Ka gani ko? Don haka mata ina suke ne, ku yi murna wallahi. Allah ya gwama hukunci, namiji yana da shi, ke ma kina da shi. Nuruhum baina aidihim, gaba, wa bi aimanihim, dama, bushira kumul yau, marhaba, bushira bushira, ana muku murna murna, aljanna aljanna, gidan hutu, gidan ni'ima. Haka mala'iku za su yi ta murna, kamar wanda ya je ne kamar musabaka ya ci na ɗaya. Don haka dangi za su zo ana ta murna, ana ta kuma annashaɗi, ana sa masa farin ciki, su kuma suna farin ciki. To haka da mijin da matan za mala'iku za su tare su, ahalan wa sahalan wa marhaban. Allah ka sa a yi mana hakan nan. Bushra, ga haske, ga kuma bushara, ga kuma dama, ga kuma hagu. Ina ne za a shiga? Jannatun tajri min tahtihal anhar. Su wannan rana suna cikin aljanna wanda ƙoramai na gudana ƙarƙashi, kuma suna ciki khalidi na fiha, zalika huwal fawzul azim. Wannan shine lada mai yawa. Kuma Allah ba zai lalata aikin namiji ba, kuma ke ma mace fa zai iya lalace? A'a, ya ce ba zai lalata aikin da ke ma kika yi ba. Ku duba girmamawa ya ku mata, don Allah mu ji tsoron Allah, mu daina fusata Allah. Wallahi duk wanda take ba wa mijinta wahala, kamar ya zo saduwa da ita ta ƙi, to wallahi tana shiga fishin Allah, tana shiga cikin fishin mala'iku. Duk matar da annabi ya ce mijinta ya zo zai sadu da ita ta ƙi, to Allah sai ya fishi da ita, kuma mala'iku za su yi ta tsine mata har gari ya waye. Kuma ba abu mai sauƙi wajen mace irin ɗa'a wa mijinta da kuma yadda da duk abin da yake so. Lokacin saduwa ne, irin kalan abincin da yake so ne, irin wani aiki ya sake nan da nan kin san bukatarsa. Wani abun ma ba sai ya sake ba, ke za ki tsara mai kyau mai daɗi wanda zai ji daɗi, zai yi farin ciki. Domin me? Domin ku haɗu da shi. Kyautata masa ɗin nan a duniya shine kyautata miki Allah da zai yi aljanna. Shi ma kyautata wa matarsa a duniya haka kyautata wanda Allah zai masa a aljanna. Shine Allah mai girma da ba zai lalata ai. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilun minkum min dhakarin aw unsa. Allah ya ce duk abin da kuka roƙa na baku, kuma wallahi ba zan lalata aikin namiji ba, wallahi ba zan lalata aikin ya mace da ta yi domina ba. To kun ga wannan daraja da Allah ya baki ya mace, na cewa yadda za a ba namiji lada aka za a baki. Ba'duhum min ba'd, ai shashi daga shashi ne. Fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim, wayanda suka yi hijira aka fitar da su daga gidaddajinsu, wa uzu aka cutar da su fi sabili saboda neman yadda na, wa qatalu suka yi yaƙi, wa qutilu aka kashe su, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Wallahi tallahi, ga lamun ga kafin ga nunun littauke, Wallahi tallahi sai na kankarewa mata laifinsu gaba ɗaya da suka yi a duniya, haka kuma su ma maza sai na wanke su sun zama kalkal. Allah sai da ya rantse, ba ma bukatan Allah sai ya rantse mu yadda da abin da ya faɗa, amma dan a fitar da tababa, a fitar da shakka, a fitar da kokonto a cikin maganan Allah. Lau ukaffiranna anhum sayyi'atihim, kuma ya ce wala udkhilannahum, sai da ya dada ga wawul qasami, ga lamu, ga kuma nunu tauki, salasa mu'akkidat. Wallahi tallahi sai na shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce thawaban min indillah wallahu indahu husnus sawab. Ya ce wannan sakamako daga fa Allah ne, kuma Allah ai zai iya, ba wani ne zai baka ba balle ce kai wannan abu yayi yawa. Daga wajensa ne, shine kuma ya dora wa kansa, shine kuma ya mana alkawari. Kusa abin da ya rage ne mu yi ƙoƙari mu so juna tsakanin miji da mata, kamar yadda ayoyin nan suka zo suna haɗa mu wajen alkhairi, wajen sakamako, wajen aljanna, wajen abinci, wajen mazauni, wajen haske. To mu yi ƙoƙari mu zauna haka a duniya, sai mu samu haka a lahira. Ana ce mun lokaci yayi, ku biyo mu, akwai sauran mukarana da muke tsakanin miji da mata a wannan darasi na mutan gidan manzon Allah. Don mun shiga gidan mun ga ɗabi'unsa da matansa, yadda suke zaman kirki, yadda suke cin abinci tare, yadda suke hira tare, yadda ma hatta wanka suna yi tare, hatta tsere mai gudu ya gudu. Kin san mai gudu ya gudu ko? To an yi mai gudu ya gudu da Aisha tsere, don haka ta tsere masa, shi kuma ya zo ya rama, shi ma ya tsere mata. Ba soyayya wannan zai wuni ba zai yiwu ba. To sai mun yi hakan nan tsakaninmu, mun so juna, mun kuma kyautata wa juna, mun kuma yafe wa juna, mun kuma yadda da juna, to sai mu samu wannan sakamako. Allah ka yi mana wannan baiwa, ba mu isa mu yi haka ba, Allah sai ka yadda. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Allah ka samu a cikin waɗanda za ka gyara zukatanmu da zukatan matanmu, ka hana mu faɗa da matanmu, ka hana matan faɗa da mu. Amin. Muna roƙon Allah ya saka wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri na karanta babban gida a baiti baitin rasul, gidan manzon Allah, mutan babban gida, salawatullahi wa salamu alai, Alhaji Sani Talban Wurno.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.